Ina amfani da wannan damar wajen isar da saƙo ga 'yan uwanmu mutanen Nijar. Kada ku cutar da kowa, kada ku taɓi kowanne ɗan ƙasa da ke zaune a ƙasar, ko ɗan Nijar ko baƙo. An san mutanen Nijar mutane ne masu karamci da zaman lafiya. Kada ku ba da dama ko uzuri ga masu son murƙushe ku. In ji Abdulmajid Danbone, shugaban ƙasa Algeria.
Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin wasiƙun masu sauraro. A cikin shirin na wannan lokaci za ku ji wasu daga cikin wasiƙun ra'ayoyinku bisa al'amura na yau da kullum. Tare da ni Zainab Bilyaminu Abdullahi da zan gabatar.
Ya ‘yan uwana ku saurara, wasiƙun masu sauraro zan karanta. Ya ‘yan uwana ku saurara, wasiƙun masu sauraro zan karanta. Farko zan
To madalla, zan fara da wasiƙar haɗin gwiwa ta hannun Lawal Sada Daura, tare da Habu Messi unguwar Majema Daura, da Bilyamina Agwarmaji, da Sani Dawo Alaska Tsatsin Burum, da Mu'awiya Musa Musawa, daga jihar Katsina, Najeriya. Suka ce hakika muna jinjina wa ƙasar Algeria bisa ƙin amincewa a yi amfani da sararin samaniyar ƙasar domin a kai wa gwamnatin sojan ƙasar Nijar hari, wanda ƙasar Faransa ta nema daga ƙasar Algeria. Muna addu'ar Allah ya maida wa ƙasar Faransa aniyarta da duk ƙasar da take ƙoƙarin kawo rashin zaman lafiya a Nijar ɗin, domin ai Nijar ba farau kanta juyin mulki ba. Sai wasiƙar Kabiru Muhammad Karaye daga jihar Sokoto a Najeriya ya ce an naɗa kwamishinoni da kantomomi da daraktoci da SASA, amma har yanzu ban ji wani shugaba da aka naɗa ba wanda zai kula da harkokin tsaron gabashin jihar Sokoto. Kuma wallahi na ji da kunne na bawa tsaro fifiko a lokacin kamfen yana ɗaya daga cikin alƙawuran da mai girma gwamna Ahmad Aliyu Sokoto ya ɗauka a lokacin da yake yaƙin neman zaɓe. Don wallahi in bacci gwamnatin jihar Sokoto take yi, to ta farka, domin kullum 'yan bindiga sai sun ci karensu babu babbaka a ƙananan hukumomin Tangaza da Isa da Sabon Birni. Sai wasiƙan Mansur Sani unguwar Taiki ya ce don Allah DW ku faɗa shugabannin Najeriya yadda matsanancin talauci da rashin abinci yake yawo a wannan ƙasa tamu. Da su duba Allah su kyautata mana a wannan hali na ƙuncin rayuwa da muke ciki, ba wai a dinga neman faɗa da 'yan Nijar ba. Gaskiya mu fa tsakaninmu da 'yan Nijar uwa ɗaya ne uba ɗaya. Wallahi ya kamata shugabanni ku yi duba sosai. Sai dai dama Bahaushe yana cewa shi laifi tudu ne, ka take naka ka hango na wani.
Saurara. Ya ‘yan uwana ku saurara, wasiƙun masu sauraro zan karanta. In za ku aiko wasiƙunku, ku ba da cikakken adireshinku.
Shirin wasiƙun masu sauraro ke zuwa muku daga sashen Hausa na DW. Sai wasiƙa haɗin gwiwa ta hannun Umar Ari Badai Abadan tare da Sama'ila Agnes Malam Fatori daga jihar Diffa a jamhuriyar Nijar. Suka ce salam DW Hausa, don Allah ku ba mu dama domin mu yi kira ga ƙungiyar ECOWAS da ta yi wa Allah da manzansa ta bar 'yan jamhuriyar Nijar da mulkin sojan nan saboda gudun zubar da jinin talakawan ƙasar. Daga ƙarshe muna addu'ar Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a Nijar da ma duniya baki ɗaya. DW ku tashi lafiya. Sai wasiƙar da ta fito ta hannun Yusuf B. Jibrin ya ce don Allah DW ku roƙa mana gwamnatinmu ta jihar Katsina da ta samar wa ƙaramar hukumar mu mafita akan sha'anin tsaro. Ƙaramar hukumar Ɗan Musa tana hannun 'yan ta'adda tun daɗewa. A jihar Katsina Ɗan Musa tana ba da kaso 30 na kuɗin shigar da gwamnatin take samu, amma a halin yanzu an ɗaiɗaita ta. Babu noma, ba kiwo, ba cin kasuwanni, saboda zaman ɗarɗar da yankin ke fama da shi. Da fatan saƙona zai isa ga kunnuwan waɗanda na yi domin su. Za mu ƙarƙare shirin da wasiƙar haɗin gwiwa ta hannun Dauda ɗan mayaƙi Maraɗi da Babaye Lefe da Magaram da Malam Bukar Madudufa daga Jamhuriyar Nijar. Suka ce salam DW Hausa, muna yaba wa matakin da shugaban ƙasar Algeria ya ɗauka na ƙin amincewa ƙasar Faransa domin ta yi amfani da sararin samaniyar ƙasar domin kawo wa ƙasarmu Nijar hari. Wannan irin hangen nesa na shugaban ƙasar Algeria shine kawai buƙata a wannan lokacin da rikicin cikin gida ya ɓarke, ba wai ƙoƙarin ruruta wutar ba yadda shugabannin wasu ƙasashen ke yi. Allah ya shiga tsakanin nagari da mu.
Wana ku saurara, wasiƙun masu sauraro zan karanta. Jama'a kowa ya bawa yake ga wannan shiri.
Da waɗannan wasiƙu na ra'ayoyinku muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci.
A madadin abokan aiki da suka bada gudunmawa har shirin ya zo gare ku, Zainab Bilyaminu Abdullahi ke fatan ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen sashen Hausa na DW.
Wana ku saurara wasiƙun masu sauraro zan karanta.
Fadar mulki ta birnin Paris ta yi watsi da abin da jagororin da suka yi juyin mulki a watan jiya na jamhuriyar Nijar suka yi na korar mata jakada cikin awa 48 ya bar mata ƙasa, inda Faransa ta zargi sojojin da suka yi juyi a jamhuriyar Nijar da ba su da hujjar da za su kora mata jakada daga ƙasar Nijar, inda Faransa har yau har gobe tana kallon tsohon shugaban ƙasa hambararre Alhaji Muhammad Bazoum a matsayin shugaban ƙasa na jamhuriyar Nijar. Kuma wata sanarwa da sojojin suka fidda a jiya, inda jiya ne suka cika wata guda da kama mulkin jamhuriyar Nijar, inda sun sa doka ta ɓace kuma sun sanar da jamhuriyar Nijar da cewa sojojin jamhuriyar Nijar tsaya cikin shirin ko ta kwana da kowane lokaci ana iya kawo musu hari.